A daidai lokacin da ake shirin fara gudanar da gagarumar zanga-zanga a 1 ga watan Agustan nan, gwamnan jihar Kano ya aika da babban saƙo wa masu gudanar da wannan zanga-zanga. Gwamnan ya gudanar da wani taro ne tare da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a jihar a gidan gwamnati. Sa'annan ya jaddada goyon bayansa ga waɗannan masu zanga-zanga muddin za su yi ta ta lumana. Ya bayyana cewa a shirye yake ya ba da duk wani gudunmawa da waɗannan masu zanga-zanga suke buƙata domin tabbatar da cewa an yi ta cikin lumana. Amma ko kaɗan ba zai lamunci tozarci da kuma cin zarafi da ɗaukan alhakin al'umma da sunan wannan zanga-zanga ba. Ya kuma jaddada cewa babu inda zai je, zai zauna a gidan gwamnati a yayin da za a fara gudanar da wannan zanga-zanga, har masu zanga-zangar su zo har gidan gwamnati su ba shi saƙonninsa na koke-kokensu, shi kuwa zai isar da dukkan wani ƙorafe-ƙorafensu wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tuni dai wannan zanga-zanga ta riga ta ɗauki zafi, kamar yadda wasu jihohin suke haramta ta a jihohinsu, kamar yadda gwamnatin jihar Bauchi da wasu jihohi suka ce ba za a gudanar da wannan zanga-zanga ba a jihohinsu. Su kuwa ɓangaren matasa, duk wannan haramta zanga-zanga da jihohi take yi suna ɗaukan ta ne a matsayin ta zo mu ji ta, domin sun ƙiƙa ƙasa sun ce tabbas sai sun gudanar da wannan zanga-zanga ko ana ha maza ana ha mata. Wataƙila wannan dalili na ƙeƙashewan matasa ne ya sa gwamnan Kano ya sama ma kansa maslaha, ya bayyana goyon bayansa ga masu zanga-zangar muddin za su gudanar da ita ta lumana. Ga dai jawabin nasa kamar yadda yake cewa.
Shi yasa na fara ɗauko muku wahalhalun da al'umma suke ciki. Kowa ya sani kuma muna da damuwa. To amma ba ma son a je a yi zanga-zanga da za a kashe mana al'umma, ko a je a kwashe dukiyoyin mutane, ko a shiga masallatai ko makarantun islamiyya ko makarantun boko ko gine-ginen gwamnati, a je a yi looting, a kwashe ganima, a yi ƙone-ƙone, ko a sa tayoyi a kan hanya a ƙona. Mu shi ne abin da ba ma so. In kun je kun sa tayoyi kun ƙona tituna, da kuɗin ku dai da dukiyoyin ku ake yi, kuma dole sai an dawo an gyara. Kun ga an dawo baya. Haka an shiga makarantu ko an shiga wani abu. Wannan shi ne abin da ya sa muke kira ga al'umma, musamman matasan waɗanda muke so suke son, waɗanda muke so mu sama ma ayyukan yi, mu rage raɗaɗi, waɗanda muke so su fito su kama mana takardunsu, kai su ƙasashen waje su ci gaba da karatu. Waɗanda muke so mu ba ma jari, mu dinga ganin su ko a kan titina ne ko a ina ne suna sana'o'i, to muna kira gare su su wa Allah su wani kada su ba da dama da waɗannan 'yan ta'addanci za su shigo su mana ba daidai a jihar. Ko muna kira ga 'yan siyasa, amma fa 'yan siyasar marasa kishin al'ummar jihar Kano, waɗanda saboda son zuciyarsu rigimar suke so. Muna da labari a halin da ake ciki, suna nan suna recruitment, suna ɗaukar 'yan ta'adda, 'yan daba, wasu ma suna shigo da su daga wasu jihohi akan cewa ranar da za a yi zanga-zanga. Yayin da waɗannan matasa namu masu kishin Kano suke tahowa su nuna rashin jin daɗin su, su roƙi gwamnati a canja. To su kuma suna so su shiga su yi ta'addanci. Idan irin wannan an ba su sun shiga, su kansu 'yan zanga-zangar na lumana ba su san waye ne ba a ba su san waye ne ba. Wataƙila a cikinsu ne za a samu victims wanda za su yi musu wannan ta'addanci. To gwamnati na kira da cewa a yi taka tsantsan. Ba zanga-zanga ce ba masu. Duk na gaya muku dalilin da ya sa matasa ba su ji. Na gaya muku hanyoyi da muke ta ɗauka mu a can. To ba wannan ne ba masu. Wannan ta'addanci da zai shafi kowa shi ne ba masu. Da haka muna kira ga matasa da a yi taka tsantsan. Ina so na yi kira da su shugabannin zanga-zanga. Kuna ana cewa dialogue the best option. A zauna a maslaha, a cimma yarjejeniya. To mun muna yi musu albishir cewa gwamnan jihar Kano a shirye yake in za su zo gwamnan House, ni ba zan gudu ba, ina nan a Kano kuma zan zo. So nake su zo, amma cikin lumana su kawo mana takarda na abubuwan wanda mun fi su sani, amma su kawo mana takarda na dukkan abubuwan da suka addabi mutane, musamman akan wannan yunwa da talauci. Ni kuma ne musu alƙawari, ne wa al'ummar jihar Kano alƙawari, zan ɗau jirgi, zan ɗau duk waɗannan shugabanni da kuke gani a nan, da sarakuna da malamai da na jami'o'i da 'yan kasuwa da dukkan wanda ya kamata mu cika jirgi, za mu je mu kai kukan mu miƙa masa shi shugaban ƙasa. Ga matsayin al'ummar jihar Kano, ya kamata a duba. Harkar man nan, jiya mun fita wani dogon layi da na gani